Sannan waɗannan yaran za su yi karatu a ƙarƙashin kulawar mu har su gama senior secondary school. Kuma mun kai master list ɗinsu asibiti, mun kuma yi magana da malaman asibitin, idan yaran ba su da lafiya za su riƙa zuwa suna karɓar magani kyauta. Mu kuma duk ƙarshen wata abin da suka karɓa za mu je mu biya asibiti wannan magungunan da suka sha.
Farar hula.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Khadija Abdullahi Aliyu ke maraba lale da ku ta cikin shirin Farar Hula. Shirin Farar Hula dai har kullum shiri ne da kan shiga loko da saƙo ya zaƙulo mana tsantsar 'yan takarda, ƙwararrun 'yan siyasa, domin su ringa bayyana mana ra'ayoyinsu mabambanta bisa yakana da girmamawa. Kamar yadda aka saba, a wannan makon ma muna tafe da babban baƙonmu. A yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Bashir Shehu Aliyu Acika, kansilar riƙo na mazaɓar Acika, ƙaramar hukumar Wudil.
To, a matsayinka na kansilan riƙo a ƙaramar hukumar Wudil, me ka fi mai da hankali da shi a daidai wannan lokaci?
Abin da muka fi mai da hankali a daidai wannan lokaci shine ɓangaren ilimi. Musamman duba da ita mazaɓar ta kasance mazaɓa koma baya a ɓangaren ilimin. Wannan ta samu a matsayinmu na matasa muka ga dacewar mu mai da hankali a ɓangaren ilimin saboda farfaɗowar mazaɓar tare da samar da mazaɓar ta fito ita ma ta zama bai ɗaya ga sauran mazaɓu. Don haka mun fi mai da hankali gaskiya akan harkar ilimi a daidai wannan ƙadamin.
To, da yake ka ce ka mai da hankali akan harkar ilimi, shin makarantu kake ginawa ko malamai kake ɗauka aiki ko kuma su ɗaliban kake taimakawa da abubuwan amfani yau da kullum a cikin makarantu?
Bayan mun samu kanmu a matsayin kansilar riƙo, mun zo mun kalli mazaɓar a matakin ilimin, me yake damun mazaɓar. Haka bayan mun zauna da kwamitin sai muka fuskanci cewa akwai sakaci da aka samu daga ɓangaren gwamnatin da ta gabata na lalata ilimin karkara. Abin takaici idan ka je ka duba halin da makarantunmu na ƙauyuka suke ciki. Baya ga haka kuma akwai sakaci na iyayen yara, rashin sanin muhimmancin abu. Tunda mutane ne wanda za a iya cewa mutanen ƙauye. So wannan ta sa sai muka ga mu tashi a tsaye mu je mu ba su kyakkyawan orientation, mu wayar musu da kai akan muhimmancin ilimin boko tare da dawo da yaransu makaranta. Bayan mun yi wannan, iyayen yara sun karɓa domin sun dawo da yaransu makaranta. Alhamdulillahi, in kika je makarantu za ki ga ko da yaran ba sa da uniform sun dawo sun karɓi abun 100%. So muna cikin wannan zagayen kuma sai muka fuskanci akwai yara marayu waɗanda sun fara secondary school sun kasa sakamakon komawar iyayensu ga mahaliccinmu. Wannan dalilin yasa sai muka ga dacewar mu yi wani abu wanda za mu taimaki waɗannan marayun saboda su ma su samu ingantacciyar rayuwa. Zancen da nake miki a wannan daidai wannan lokacin, ina tunanin yaran yau yau ɗin nan sun je makaranta domin mun samu damar da muka ɗinka musu uniform su 130, kala 130. Mun kuma ba wa teloli, yanzu haka suna aiki suna ɗinka wasu 130 ɗin. Baya ga haka mun saya musu littattafai kowannensu guda 10, littafi 1,300 kenan. Mun kuma ba su jakankuna guda 130 adadinsu da takalman sawa, sandal na makaranta da kuma safa. Sannan waɗannan yaran za su yi karatu a ƙarƙashin kulawar mu har su gama senior secondary school. Kuma mun kai master list ɗinsu asibiti, mun kuma yi magana da malaman asibitin, idan yaran ba su da lafiya za su riƙa zuwa suna karɓar magani kyauta. Mu kuma duk ƙarshen wata abin da suka karɓa za mu je mu biya asibiti wannan magungunan da suka sha.
A matsayinka na wakili da ke wakiltar mutanen karkara, shin wani irin gudunmawa ka ba wa manoma a daidai lokacin da damuna ke tsaka da ke gab da faɗuwa?
To alhamdulillahi, ɓangaren manoma, musamman mu da muka dogara da harkar noma. Mai girma gwamna ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen farfaɗo da harkar kasko saboda manomi ba abin da yake buƙata in ba taki ba. Don haka shiri ya yi nisa wanda gwamnatin jihar Kano za ta taimaka wa manoma wajen ba su takin da zai samar da ingantacciyar amfanin gona wanda za a samu sauƙin wannan halin matsin rayuwa da ake ciki, musamman a ɓangaren abinci.
Idan muka dawo asibitoci.
Ɓangaren asibiti, ko yau da na je asibitin nake dan a yau na je na yi submitting ɗin wannan master list ɗin na wa'innan yara marayu.
Ka je ka kai.
Da na je na kai. Da haka da na kai sun yi mun magana akan sun faɗa min ƙorafe-ƙorafensu da 'yan matsalolin da ba su taka kara sun karya ba. Mun ɗauki cewa za mu yi wanda za mu iya yi mu a matsayinmu na kansilolin riƙo. Wanda ba za mu yi ba, nan take mun ba da umarnin a yi rubutu. Wannan rubutun shine zai ba mu damar mu tura zuwa local government da kuma sauran guraren da ya kamata domin a ga an samu gyara a wannan ɓangaren lafiyar.
Na ji mai girma kansila ya ce ya yi wa waɗanda ba su da iyaye marayu kenan Tanadin uniform kala biyu, littattafai, jaka, masha Allah. To su kuma masu iyaye fa?
Eh, masu iyaye, abin da muke so shine ya za a yi iyayen su fuskanci muhimmancin abu.
Ka san da yake lokaci ne da ake karɓar kiɗa.
Sosai ma kuwa.
Ko ta ina wataƙila ko da mahaifi yana raye ba shi da halin da zai iya ɗaukar nauyin 'ya'yan shi gabaki ɗaya waɗanda ya haifa su yi karatu.
A yau da na je makarantar da safe domin in ga halin da yaran suke ciki, na faɗa ma yaran cewa idan sun koma gari su sanar da ƙawayensu da abokanansu cewa su zo makaranta ko da da uniform ko babu uniform, masu iyayen ma kenan. Matuƙar muka ga yarinya tana da kishin abun ko iyayenta suna da kishin abun, damar tallafa musu ne su yi karatun ba su da shi, mu kuma in Allah ya so ya yarda za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu domin ganin su ma wannan yarinyar an ba ta tallafin karatun da za ta ci gaba da karatunta a wannan makaranta.
Masha Allah. Masu kallon mu, shirin gabaki ɗaya a nan zai ɗiga aya. A madadin waɗanda suka taimaka ya iso gare ku. Sunana Khadija Abdullahi Aliyu, nake fatan za mu ƙara haɗuwa a wani mako.
Farar hula.